Nijar zuwa Libya a shiga da su Turai. Bincike na biyu ya nuna cewa mai ƙarancin shekaru ita ce mai shekara 19 zuwa 28. A yanzu maganar da muke, bincike yana ci gaba da gudana. A insha Allahu za mu yi ƙoƙari mu cire masu laifin daga ciki, su kuma yaran ƙanana wanda aka yi ƙoƙarin fidda su ƙasashen waje, insha Allahu za mu yi ƙoƙarin maida su wurin iyayensu.
Cikin su mutum biyu maza ne, takwas kuma mata, inda ya ce yanzu haka suna ƙoƙarin tantance su kafin miƙa su ga iyayensu. Masu buƙata ta musamman na jam'iyyar APC sun gudanar da zanga-zangar lumana a babbar sakatariyar APC da ke Abuja domin nuna ƙin amincewarsu da wanda jam'iyyar ta zaɓa a matsayin wanda zai wakilce su a jam'iyyar. A cewar su, wanda aka zaɓa ba shi da wata nakasa, saboda haka bai cancanci ya shugabance su ba. Ga dai ƙarin bayani a cikin wannan rahoto. Masu buƙata ta musamman na jam'iyyar APC dai sun zargi jam'iyyar da zaɓar wanda bai da wata nakasa a matsayin wanda zai jagoranci masu buƙata musamman na jam'iyyar, wanda kuma hakan ya saba ma tsarin jam'iyyar. Sun ce yadda suke masu buƙata ta musamman, kamata yayi a zaɓi irin su, domin mai ɗaki shi ya san inda yake mashi yoyo. Shugaban ƙungiyar masu buƙata ta musamman na jam'iyyar ta APC, Yarima Suleiman Ibrahim, wanda ya jagoranci zanga-zangar, ya ce sun gudanar da zanga-zangar ne domin nuna rashin amincewarsu tare da alwashin ɗaukar mataki idan har jam'iyyar bata sake zaɓen ba nan da makonni 2.
Kuma a matsayinmu na 'yan siyasa kuma 'yan jam'iyya, sai muka ga ai ba adalci ba ne a ce an ɗauko wani mai lafiya, ga kuma mutane wadda suke da kujera, a doka a bashi. Wannan shi yasa muka fito muka nuna ma wannan shine abin da muka ce mu a matsayinmu na masu buƙata na musamman ba za mu yarda ba, dole sai an canja. Kuma babban abin tashin hankali, tun da ya zama shugaban jam'iyya, kin ga mu rasa delegate, ba samu delegate ɗaya daga cikin masu buƙata na musamman ba. Sannan akwai kwamitocin da jam'iyya take na shirya zaɓe, ba mutum mai buƙata na musamman ko da mutum ɗaya. Kin ga da ya wannan ya nuna cewa ba dan uwanmu ba ne mai buƙata na musamman, amma da dan uwanmu ne mai buƙata na musamman, to da lalle sai mun shiga wannan kwamitocin. Wannan shine abin da sa muka ce cewa matakar idan jam'iyya bata ɗauki mataki ba, muna da wasu matakan da za mu iya ɗaukawa. Mun bata kuma wa'adi nan da sati 2, muke son mu ga ta canja, ta rusa wannan wadda aka zaɓe shi a matsayin shugaban jam'iyya don a zuwa sake zaɓe.
Yarima Suleiman ya ce da alama dai wannan zanga-zanga tasu ta yi tasiri, domin kuwa shugabancin jam'iyyar sun karɓe su hannu bibbiyu tare kuma da yin alkawarin za a duba korafin nasu kafin ma wa'adin da suka ɗiba na mako 2 ya cika.
To alhamdulillah, ita shugabancin jam'iyya ta karɓe mu hannu biyu kuma ta karɓi korafin mu, kuma ta ce ba za a kai wannan gaba na sati 2 da muka bata ba, za ta yi ƙoƙarin ta ga me za ta iya yi. Wannan shi yasa muke son mu tabbatar ma da mutane masu buƙatar musamman na jihohin arewa ko kuma na ƙasa gabaki ɗaya da su gane cewa wannan gwagwarmayar da muke muna yi ne domin su.
Daga bisani ya ja hankalin gwamnatoci a matakin jiha da su kaucewa ba shugabancin masu buƙata na musamman ga waɗanda ba su da wata nakasa, domin kuwa hakan na faruwa a dukkan matakan gwamnati, inda ya ce da zarar sun kammala da jam'iyya to za su waiwaye su suma.
Sannan muna son mu tabbatar ma da gwamnatocinmu na arewa akwai hukuma masu buƙata na musamman wadda aka yi. Yawanci za ki ga an ɗauki masu lafiya ne aka sa wannan hukuma. To muna son mu ga musu cewa idan muka gama da shugabancin jam'iyya, su ma su jira mu, muna nan zuwa kansu, domin ba za mu bari a dinga duk inda wani gurbi na masu buƙata na musamman a dinga ba mutane masu lafiya, domin me zai sa za a ce dokar kasa ta ce ga damar mu a ce an hana mu? Wannan shine abin da muke fata da Allah so da za mu yi gwagwarmaya har mu tabbatar da wannan nasara in Allah ya yarda.
Mun da yi ƙoƙarin jin ta bakin wanda aka zaɓa a matsayin shugaban masu buƙata ta musamman a jam'iyyar, Tolu Bankole, amma ba mu same shi ba har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto. Hafsat Ilyasu Dambo, Premier Radio. Gwamnatin jihar Kano ta kaddamar da kwamitin gudanarwa na jiha don aiwatar da shirin haɗin gwiwa a fannin ilimi a ƙasar nan, wato PLIN. Babbar sakatariyar ma'aikatar ilimi ta jihar, Hajiya Lauratu Ado Diso, ce ta kaddamar da kwamitin a gidan Murtala. Da take jawabi jim kaɗan bayan kaddamar da kwamitin, Hajiya Lauratu Ado Diso ta ce an zaɓo mambobin kwamitin ne daga ma'aikatu daban-daban da ma'aikatan gwamnati, cibiyoyin ilimi da kuma masarautar Kano. A cewar ta, kwamitin gudanarwa na jiha shine babban fage na yanke shawara kan duk wani abu na fasaha da ya shafi aiwatar da shirin PLIN a jihar nan.
Shi steering kwamiti wani kwamiti ne mai ƙarfi wanda shi ne daga shi sai gwamnati. So aikinsa shi ne zai ci gaba da duba abin da wancan technical working group suka yi.
Wanda wannan technical working group din yana nan, an riga an kaddamar da shi already, ya fara aiki wajen wata 6 ma. So yanzu aikin wannan shine an tsamo kowane da ka gani daga nan, an tsamo shi daga wata MDA ne ko kuma daga wata ma'aikata wadda aka san cewa tana da alaka da ma'aikatar ilimi, wanda wannan abun ba zai tafi ba dole sai da su. So shigowarsu zai duba abin da technical working committee yayi, group yayi, sannan sai su duba su ga me muka aka zo da shi daga technical working group, su kuma sai su kawo nasu input a ciki, su danganta abin da muka yi daga inda suka fito. To su kuma daga nan za mu tace mu kuma shine abin duk da suka riga suka yanke da gyaran da suka yi akan abin da technical working group suka yi, to shine za a kai shi zuwa council ko approval na gwamnati.
Hajiya Diso ta bayyana cewa ana kuma sa ran kwamitin zai tabbatar da ɗorewar shirin. A nata jawabin, mamba a kwamitin wadda kuma ita ce mai baiwa gwamna shawara ta musamman kan ƙungiyoyi masu zaman kansu, Hajiya 'Yar Dada Mai Kana Bichi, ta ba da tabbacin amincewar da aka yi musu.
Duba da irin waɗannan ayyuka da aka zayyana waɗanda suke ƙalubale ne a gare su, amma kasancewar su ƙwararru ko masu sadaukar da kai, da girma gwamnan jihar Kano ya yi imani da cewa dukkanin abubuwan da aka zayyana za a yi domin a tabbatar da cewa irin ayyukan da wannan shiri na Plan ƙarƙashin gwamnatin Ingila ta bujiro da shi za a yi su yadda ya kamata, ta yadda zai amfana wa al'ummar jihar Kano da ɓangaren ilimi matakin farko da kuma su yaranmu gabaki ɗaya, ta yadda ilimi zai inganta. Don haka ake kira da babban murya cewa amincewar da aka yi musu, ko kuma in ce aka yi mana, mu tsaya tsayin daka mu ga cewa ayyukan da aka zayyana mana mun yi su ɗaya bayan ɗaya domin hakan wannan shiri ya cimma ruwa.
Shirin Plan dai shiri ne da aka samar biyo bayan ƙudurin gwamnatin Birtaniya na inganta ilimi a faɗin duniya ta hanyar mayar da yara mata miliyan 40 makaranta a ƙasashe masu tasowa. Shugaban ƙungiyar malaman jami'o'in ƙasar nan ASUU, Emmanuel Osodeke, ya ce babu hannun ƙungiyar a asusun da Ahmad Isa ya buɗe da nufin jama'a su tara taro sisi har naira biliyan 18 domin a baiwa ASUU don su janye yajin aikin da suke yi. Idan za a iya tunawa, Ahmad Isa mai gabatar da shirin Hembe-Lembe a rediyon Human Rights da ke Abuja ya buɗe asusu inda ya kira ga 'yan Najeriya su saka kuɗi domin tara naira biliyan 18 a biya malaman makaranta don su janye yajin aikin da suke yi. Tuni dai har wasu da dama sun fara saka kuɗi a wannan asusu. Sai dai kuma shugaban ƙungiyar ASUU ya nisanta ƙungiya daga wannan asusu, yana cewa ba da yawun ƙungiyar ake tara kuɗaɗen ba. Kuna sauraron labaran ne daga nan Premier Radio, gidan rediyo na gari na kowa. Za ku iya sauraron mu ta shafinmu na intanet premierradio.ng ko ku bibiye mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, Twitter, Instagram da TikTok a Premier Radio 200.7 FM. Barkanmu da dawowa, ni ce Hafsat Ilyasu Dambo da ke karanto labaran na wannan lokaci. Za ma ku iya kallon mu yanzu haka kai tsaye ta shafinmu na Facebook. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi alhinin rasuwar sarkin Kwatarkwashi Alhaji Ahmad Umar. Sarki mai Kwatarkwashi shine basarake mafi daɗewa akan gadon sarauta a jihar Zamfara, wanda ya shafe kimanin shekara 61 a matsayin sarkin garin Kwatarkwashi da ke karamar hukumar Bungudu a jihar Zamfara. Cikin wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban ƙasa Malam Garba Shehu ya fitar a ranar Juma'a, ta bayyana rasuwar sarkin a matsayin gibi da ba za a taɓa iya cike shi ba. Shugaba Buhari, wanda ya misalta marigayin a matsayin mutumin kirki da kulawa da duk waɗanda suka raɓe shi, ya ce shekaru 61 da marigayin ya yi akan karagar mulki ya sadaukar da su ne wajen ci gaban al'ummarsa, wanda a dalilin haka ne al'ummar gobe za ta ci gaba da yaba masa. Buhari ya yi addu'ar Allah ya ji kan marigayin yayin da ya buƙaci al'ummar masarautar Kwatarkwashi da jihar Zamfara baki ɗaya da su jure wannan rashi da suka yi. Wasu daga cikin 'yan takarar shugabancin ƙasar nan tuni sun fara fitar da manufofinsu. Bola Tinubu, ɗan takarar shugaban ƙasa a tutar jam'iyyar APC, na ɗaya daga waɗanda suka fitar da irin wannan manufofin. Ɗaya daga cikin ƙudurorin akwai canza tsarin gudanarwar 'yan sanda. Wakiliyarmu Hafsat Bello Bahara ta yi duba kan yadda sauya fasalin gudanarwar 'yan sanda zai taimaka wajen tabbatar da tsaro a ƙasar nan ko akasin haka.
Bola Ahmed Tinubu ya fitar da ƙudurori bakwai biyo bayan tabbatar da shi a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa, waɗanda suka bayyana yadda zai tafiyar da akalar ƙasar nan matuƙar ya samu nasara. La'akari da matsalar tsaron da ƙasar take fuskanta a halin yanzu, hankalin al'umma da dama ya karkata akan yadda ya tsara magance wannan matsalar in har ya samu nasara. Tinubu ya bayyana cewar matuƙar ya ɗare karagar shugabancin ƙasa, zai ƙirƙiro da 'yan sandan jihohi domin lura da tsaron jihohin nasu, saɓanin tsarin 'yan sandan tarayya da muke da shi a yanzu. Ismail Tanko, masanin tsaro a nan Kano, ya bayyana cewar wannan tsarin ba zai kawo wani sauyi ba, matuƙar ba mai da hankali wajen gyara zukatan al'ummar da za a ɗauka matsayin 'yan sandan jihohin ba.
Su 'yan sandan da za a kirkiro na jihohi za su iya ba da gudunmawa idan har za a inganta dokokinsu, a kuma harabatar da su ga muhimman abubuwa na cin hanci da rashawa, a rantsar da su, a tabbatar da cewa sahihan mutane aka ɗauko waɗanda za su kiyaye gaskiya da amana na mutanensu. Matuƙar ba a gyara zukatan 'yan Najeriya ba, gaskiya ba shi da amfani a ɗauko jihohi su 'yan sandansu, domin ai ba tsaron ne 'yan sandan federal government suka kasa bayarwa ba. Zukatanmu ne mu na 'yan Najeriya ɗin da a gurɓace. Nan na gabaki ɗaya da na Kiristiyaniti da na Musulunci sun nuna mana cewa a kyautata zamantakewa a juna. To wannan fa yanzu babu.
Ismail Tanko ya kuma ce akwai buƙatar al'umma su zama masu lura da kuma fitar da bayanan sirri a duk lokacin da suka ga wani abu da zai cutar da al'umma ya kuma kawo naƙasu ga tsaron ƙasa. Hafsat Bello Bahara, Premier Radio.
Kamfanin raba hasken wutar lantarki a jihohin Kano da Katsina da Jigawa, KEDCO, a bayyana cewa ƙarancin wutar da ake samu a jihohin ya faru ne sakamakon ƙarancin wutar daga kamfanin samar da wutar lantarki na ƙasa. Shugaban sashen hulɗa da jama'a da yada labarai na kamfanin, Ibrahim Sani Shawai, ne ya bayyana wa Premier Radio hakan, inda ya ce a yanzu kamfanin yana samun megawatt 150, wanda shine kuma suke rarrabawa jihohin uku. Shawai ya kara da cewa hakan ya saba da yadda hukumar ke samu a da.
Da farko dai, abin da muke so wato kwastomominmu na jihar Kano da Katsina da Jigawa su fahimta su kuma kwana da sani shine a zuwa yanzu kamfaninnikan da suke samar da hasken wutar lantarki a ƙasa baki ɗaya sun samar da yawan hasken wutar lantarki da ya kai 1,357. Daga cikin wannan ƙididdiga aka bawa Kano da ke kula da jihohin Kano, Katsina da Jigawa megawatt 150. Daga cikin wannan 150 ɗin ita muka zauna muka kasa a faifai, amma rahotanni da ke iske mu ya zuwa yanzu sun tabbatar da cewa waɗannan kamfaninnika suna ƙoƙari don ganin cewa an ƙara yawan hasken wutar lantarkin da suke samu.
Shawai ya kuma buƙaci al'umma da su ƙara haƙuri, inda ya ce da zarar an ƙara tunkuɗa musu ƙarin hasken wutar lantarkin, za su ci gaba da rarraba ta yadda ya kamata. Kwamitin hana ba haya a bainar jama'a na jihar Jigawa ya cire ƙaramar hukumar Miga daga jerin ƙananan hukumomin da ake ba haya a bainar jama'a. Kwamitin ya bayyana haka ne lokacin da yake miƙa rahoton saga shugaban ƙaramar hukumar, Alhaji Adamu Sarki Miga, bayan da kwamitin ya tabbatar da kowane magidanci ya gina masai a faɗin yankin. Da yake mai da jawabi, shugaban ƙaramar hukumar Miga, Alhaji Adamu Sarki, wanda ya samu wakilcin mataimakinsa Alhaji Muhammad Ahmad Buji, ya bayyana farin cikinsa tare da yabawa al'ummar yankin bisa haɗin kai da goyon baya da suka bayar. A nasa jawabin, daraktan mulki na ƙaramar hukumar, Alhaji Hassan Abubakar, ya yaba wa masu ruwa da tsaki da hakimai da masu unguwanni bisa ƙoƙarinsu na wayar da kan jama'a muhimmancin tona wuraren ba haya a gidajensu. A nan kuma, ƙungiyar Miyetti Allah Kautal Hore reshen jihar Jigawa za ta kafa sabon kulob na wasan ƙwallon ƙafa na Fulani zalla. Shugaban ƙungiyar, Umar Kabiru Dan Bantu, ya sanar da hakan, inda ya ce tuni aka zaɓo matasan Fulani daga ƙananan hukumomin jihar 27 domin kafa sabon kulob ɗin na Fulani. Umar Kabiru Dubantu ya ƙara da cewar za a ajiye 'yan wasan a Dutse domin ba su horo na musamman. Ya ce kulob ɗin na Fulani zalla za a rinka damawa da shi a jihar nan da a jihar ta Jigawa da nufin ganin Fulani ana damawa da su a duk wasu ɓangarori na rayuwa. To, da wannan ne kuma muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin sallama da ku ga tishin mahimman kanin su. Kun ji cewa shugaban majalisar dattawa ya roƙi ma'aikatan majalisun tarayya da su janye yajin aikin da suke yi. Haka kuma kun ji masu buƙata ta musamman sun gudanar da zanga-zanga don nuna adawa da wanda jam'iyyar APC ta zaɓa a matsayin wakilin su a matakin ƙasa.
Kazalika kun ji ƙungiyar malaman jami'o'in ƙasar nan ta nesanta kanta da asusun da wani ɗan jarida ya buɗe da nufin tara mata kuɗi. To a madadin Abdul Rashid Hussein da kuma wanda ya sada da ku Shehu Usman Salihu, ni Hafsat Ilyas Dambo nake cewa mu kasance lafiya.